رياض الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو مهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Muhammad, bani Adam abin tausayi ne. Bani Adam yana buƙata agaji daga Ubangijinsa. Bani Adam ina cikin rayuwa wanda wannan rayuwan Allah da kansa ya wasafa shi, laqad khalaqnal insana fi kabad. Dan adam yana cikin wani rayuwa mai kunci da wahala. To amma babban nima da zai kice da ni adam shine iman ga Allah, da imani da kaddara da ya kaddara masa. Don sha'anin Allah abun tsoro ne. Shi ike shirya wanda ya gani dama, shi ke bata wanda ya gani dama. Duk yadda yake son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inda manzo Allah ke da matsayi a gare shi, lokacin da papa manzo Allah zai bar duniya, manzo Allah kuka yake, ya ce kul ammi papa na ka ce la ilaha illallah. Ya kasa fada, ya kasa fada. Ƙarshe dai Allah ya ce da annabinsa, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man sha. Wannan ayan da duk mai hankali na karanta ayan, da masu riyawa cika baki za su sa mutum a janna, za su sa mutum a janna, suna da iko akan bani adam, da sai kuka. Ba taba halitta irin halitta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah yake gaya maka innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man sha, yaf'al ma yurid. Haka ya bar duniya. Da shi a su zo da wasu tarkace cewa dan aljanna, aljanna ba nan ku yake ba, shan Allah daban ne. Wannan shine matsayin da bani adam ka tuna, shin ina kake? Tunda abu ne gaibi baka da shi, shin Allah ya yarda da kai da wannan wahalar da muke cikin wannan rayuwa na dan adam? Ya mun zama kamar dabbobin jeji, kashe juna muke, farautan juna muke, ba kwanci hankali. Yadda dabbobi suke rayuwa aka ke sa koma bani adam, wanda ke da ƙarfi ce ko wanda yake da wata hila ya kashe dan wansa, ya kashe doki dukiyarsa. Wannan rayuwa rayuwar dabbobi ne, da abun tausayi ne mutum ya duba. To amma kaddaran nan kuma ina nan, ba dalilin da ka sallaka kaddaran Allah. Za ka mutum ya gane wannan, ita ya addu'a. Annabi Nuhu, ba irin kiran da annabi Nuhu bai yi ba, shekara 1000 ba shekara 50, amma ƙarshe iyalinsa da 'ya'yan da suka haifa cikinsu akwai wanda su iman da shi ba. Ba abin da annabi Nuhu bai yi ba, ƙarshen da ya masa birke, da ya gama manzo Allah birke, ya ce ka yi shiru, akwai abin da baka sani ba, kar ka shiga abin da baka sani ba. Ni Allah ni ne mai kaddarawa, ɗan kayan baya tare da kai. To waɗannan mutum mai hankali ina cikin wannan hayaniyar rayuwar, abin da zai ci ya gagara, abin da ya sha ya gagara, ana farautan ka kawai nan ka waye gari kuma ka koma ga Allah ka zama dan wuta. Nan na gani ya kamata mu shiga taitayin mu, mu ga cewa mun kuma ga Allah, mu roke shi shirya, mu neman dacewa gare shi, mu neman zaman lafiya gare shi. Na roke yan wa halin da muke cikin ƙasar na shi mu koma ga Allah, domin mu samu sabota masa. Abin da ya kadar ma kuma ba mu da iko shi da addu'a a gare shi. Ya Allah muna roƙonka, ya Allah muna roƙonka, ya Allah muna roƙonka, ka tausaya mana, ka tausaya mana, ka tausaya ma ƴaƴanmu da iyalanmu, zuriyarmu.
Amin. Amin.
Muna kira kuma ‘ya'yanmu da suka lalace suke fina-finai. Jiya wata ta sha giya ta bugu tana zagi shugabanni na irin zagi na maguzawa. Ai lafiya kasa, duk wanda ya sha ƙwaya zagi yadda ya ganda dama, zagi irin zagi na gindi. Ita ta sha ƙwaya. Ba mafi yaya musulmi ne. Muna fata gwamnati duba wannan. In Hizba da suke arewa su shiga su yi waɗannan shirya da waɗannan yaran nan. Don ba zai ba na zaune waɗannan yaran sha ƙwaya suna zagi uban kowa a cewar demokrasi ake. Ai demokrasi bai cika shiga hakin wani ba. A tarin ba haka an waye gari ba wanda yake mutunta ba, ba wani shugabanci, to za mu koma dabbanci ne wanda ba shi da imani. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa.